Tsohuwar matar Adam A. Zango ta yi auren sirri. 'Yan TikTok sun fara kutuntuma wa sarkin waƙa manya-manyan ashariya. Tsohuwar matar jarumi Adam A. Zango mai suna Maryam A.B. Yola ta yi aure a ɓoye, wato a cikin sirri, ba tare da gayyata ko kuma sanar da zancen auren ba. Wato sai da komai ya kammala ta tabbatar da cewa aure ya ɗauru, ta zama amarya, sannan ta wallafa ta sanar da duniya cewa ta yi aure, inda ta yi rubutu wanda yake nuna godiya ga Allah akan auren da ta yi. Maryam A.B. Yola dai tana ɗaya daga cikin tsoffin jarumai a masana'antar Kannywood, kasancewar ta daɗe da barin harkar tun kafin ma batun wannan auren nata ya taso. Haka zalika, Maryam tana ɗaya daga cikin jerin matan da Adam A. Zango ya aura a baya, waɗanda suka yi aure da jarumin kuma ƙaddara ta sa suka rabu. A ɗazu ne dai bayan mun leƙa shafin tsohuwar jarumar, wato Maryam A.B. Yola, sai muka ci karo da wata wallafa da ta yi wadda ta tabbatar da cewa aure ta yi, kamar yadda za mu kawo muku rubutun da ta wallafa yanzu. Wannan kuma da kuke gani shine hoton wallafar da muka ɗauko daga shafin jarumar, wato Maryam A.B. Yola. Wato wani ɗan gajeren bidiyo ne ta wallafa tare da sabon mijin nata da ta aura, inda kuma kamar yadda kuke gani ta yi rubutu kamar haka. Alhamdulillah ala kulli halin, Mrs. Muhammad. Wato dai ta ambaci kanta da suna matar Muhammad, wanda kuma shine sunan mijin nata. Wanda idan kuma kun lura a ƙasan wallafar za ku ga Ruqayya Dawayya ta yi magana inda ta ce, "Congratulations Maryam, Allah ya bada zaman lafiya." Sai kuma Maryam ta sake yin wannan wallafar da kuke gani a karo na biyu, inda ta fayyace komai. Wato a wannan wallafar sai Maryam ta ce, "Alhamdulillah, finally Mrs. Muhammad, till Jannatul Firdaus be our final destination. Say a prayer for us, please. M and M." A taƙaice kuma da Hausa, AB Yola cewa ta yi, "Alhamdulillah, daga ƙarshe dai na zama matar Muhammad, har aljannar Firdausi ta zama gidanmu na ƙarshe. Ku yi mana addu'a don Allah." Sai kuma ta ƙara da M and M, wato M and M yana nufin Maryam and Muhammad. To bayan Maryam ta yi wannan wallafa ne sai mutane suka fara tura mata saƙonnin fatan alkhairi da kuma addu'ar Allah ya ba su zaman lafiya da zuri'a ɗayyaba. To har yanzu dai abin da yake yawo a cikin zukatan mutane kuma yake kai kawo a bakunansu shine mai yasa yawancin 'yan Kannywood idan suka tashi aure sai dai kawai a ji sun yi ba tare da sanarwa ko gayyata ba. Kuma yawanci matan Kannywood su ne suke da irin wannan ɗabi'a, wato mazan ba su fiye yin haka ba. Da zarar kuma an yi auren sai ka ga ba a ɗauki wani lokaci ba an yi uwar watsi, angon ya yi gabas, amarya kuma ta yi yamma, kowa ya kama gabansa. Misalin da zan bayar shine wanda ya faru a baya-bayan nan na auren jaruma Zara Muhammad, wadda ake wa laƙabi da Zara Diamond. Idan za ku iya tunawa, wani aure da Zara Diamond ta yi a watannin baya, ita ma ta yi auren ne babu sanarwa bare gayyata, wanda sai bayan kuma ta yi auren ne sai ta fito ta wallafa zancen auren akan shafukanta na sadarwa. Wanda a lokacin da ta yi wallafar, idan za ku iya tunawa, ta yi wata magana da ta ba wa mutane mamaki, inda ta yi wani roƙo cewa duk wanda ya buɗe shafin sadarwa da sunanta to ya taimaka ya yi sauri ya gaggauta goge shafin. Zara ta ƙara da cewa duk wanda kuma yake da hotonta ko guda ɗaya ne akan wayarsa, shi ma sai ta yi roƙo da magiya cewa don Allah ya taimaka ya goge. Daga ƙarshe Zara ta ce ita dai Allah ya riga ya zaɓa mata abin da ya fi alkhairi a rayuwarta, wanda shine aure, sai ta rufe maganar daga nan. A lokacin da Zara ta yi waɗannan maganganu, mutane da dama sun ji daɗi, inda aka taraka ta da daɗaɗɗen kalamai da kuma addu'o'in fatan alkhairi. To kwatsam kuma bayan duk waɗannan abubuwa da suka faru na auren Zara Diamond, kawai sai aka ga Zara har sun yi uwar watsi da mijin nata, inda auren nata dududu ko wata 6 bai yi ba ya tarwatse. Daga nan kuma ta tattaro kayanta ta dawo ruwa tsundum ta ci gaba da harkokinta na fina-finai. To fatan mu dai anan shine Allah ya sa ita tsohuwar matar Adam A. Zango, wato Maryam A.B. Yola, kar ta yi irin na Zara Diamond. Wannan kenan. A A wani labari na daban kuma, 'yan TikTok sun sako Naziru Sarkin Waƙa a gaba, inda suke ta aika masa manya-manyan gunduma-gunduman ashariya. To wannan tashin tashina dai ta faru ne bayan shafin TikTok na Naziru Sarkin Waƙa ya samu wata 'yar matsala. Sai ya fito ya nemi taimakon jama'a akan cewa a taimaka masa a taya shi yaɗa wannan matsalar, domin ta haka ne TikTok ɗin za su gani su kuma gyara masa. To ashe dai wasu suna nan suna jin haushin Sarkin Waƙa akan wata ɗabi'a da yake da ita akan shafin TikTok. Ɗabi'ar kuma ita ce yana da dubun dubatar mabiya akan shafin, amma kuma shi baya bin kowa sai mutum ɗaya tallin tal. Jama'a da dama dai suna jin haushin Sarkin Waƙa akan wannan ɗabi'a, inda suke ganin ba komai ne yasa ya haka ba sai tsantsar girman kai da kuma rena mutane. Daga nan sai mutane suka ta wallafa bidiyoyi suna wa Sarkin Waƙa martani akan cewa ba za su taya shi gyara waccan matsala tashi ba, tunda dai har girman kansa ya hana ya bi mutanen da suke bin sa akan shafin na TikTok. Wanda hakan ya sa Sarkin Waƙa ya fusata har shi ma ya fito ya magana akan mutanen da suke ta wallafa bidiyo suna maganganu a kansa. Kafin mu ci gaba, ga gargaɗin da Sarkin Waƙa ya yi akan wannan al'amari.
Wallahi duk wanda na ƙara damƙa, na rantse da Allah, duk wanda na ƙara damƙa ya min abin da bai kamata ba na zagi ko na cin mutunci ko na batanci. Na rantse da Allah, babansa in ya durƙusa ya riƙe ƙafata ko babarsa, in ba sai na fincike a gun ba, Allah ya tsine mu. Wallahi sai dai bidiyon za a yi ta yi ta zagayawa.
To sai dai da dukkan alamu mutane ba su ji wannan gargaɗi na Sarkin Waƙa ba, ga kuma babbar alamar da ta tabbatar da haka. Kamar yadda shi ma wannan bidiyo da za ku gani mun samo shi ne daga kan shafin na TikTok.
Kai Naziru, ƙarya kake wallahi. Sarkin waƙa kake ko sarkin alfahari, to ko ma dai ya kake, wallahi ƙarya kake yi. To har abun alfahari ne wai ka fito social media kana gaya ma yara cewa wai zaka sa a kama iyayensu, wai a kama iyayensu, wai su riƙe kafa kawai suna baka haƙuri, wai kai gani kake yi ma wai wayewa ne, wai kai wayo gare. Wallahi kai jahili ne, baka san me kake ba wallahi Naziru. Wallahi Naziru baka san abin da kake ba. Ni tun da nake a duniya na taɓa ganin mai kuɗin da ya fito yana alfahari. Ka fito kana alfahari kana nuna kana da shi, kana da shi, muke gare ka? Tun kafin a yi ka an yi su sun wuce. Baka san meye duniya ba ne. Tun da kai ka taɓa ganin Rarara fito yana alfahari yana nuna ya kai? Bai fi ka kuɗi ba. Sakare da kai banza da ƙiƙi. Ka zo kana gaya mun wai zaka sa a kama iyayen yara, a kama iyayen mu, a zo suna riƙe ma kafa, wai suna baka haƙuri, suna dan Allah ka yi haƙuri, wai irin kawai kai nuna kake wai kuɗi gare ka. Wannan me dakikanci ne wallahi. Sakarai. Ka zo kana wani alfahari kana abin nan. Idan kana so ka kama girman ka kai haka yi magana a social media. Kasu nan manyan mutanen in sun zo sun yi abin da za su yi a media kawai sun fita sun ƙyale, ba ruwansu da duba comment section, ba ruwansu da wani duba abubuwan da ake masu. Duk celebrities ɗin nan kaga suna duba abubuwan da ake, idan mutum na duba abin da ake masa har ma yayi wannan media. Ka zo wai kana gaggaya mutane magana, to ƙarya kake, ƙarya kake Naziru, ba za ka iya sa a kama kowa ba. Wallahi ba za ka iya ma kowa abin da Allah bai masa ba. Duk abin da Allah bai mutum ba, wallahi Naziru ba za ka iya mutum shi ba. Da Allah zakarai. Ka zo kana ta wasu abubuwa in banda daƙiƙanci abun da ke damun ka. Ka zo kana wasu abubuwa wanda hankali baya ɗauka. Yaran nan kuna TikTok da su, kuna abubuwan ku media, kowa na yi, kana yi, ina yi, har ka zo kana wai shiga ya ƙananan yara kana maganganu a kansu. Ina ruwanka? Ina ruwanka da magana da yara? Ina ruwanka da sa harkokinka cikin yara? In kai babba ne. Tun da na gama ni kuɗin ka ban ga amfanin su ba wallahi, ban taɓa jin an ce Naziru ga ya ba wani mota ba, ban taɓa ji ban taɓa gani ba wallahi. Rarara kau gashi nan bula adadin ya ba da wallahi. Kai kuɗin ka ba su da amfani wallahi. Kana da kuɗi kamar baka da kuɗi. Ta wanda bai da kuɗin da kai darin tsaye da Allah wa bambanci. Kuɗi kawai kullum alfahari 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 da Allah, wannan abun ka daina yin shi da Allah. Baka isa wallahi ka sa a kama. Ni ga ni na yi. In ka isa ka sa a zo a turo a kama ni wallahi. Kai sai na aje number waya ta nan, ka ɗauka ka kira ni, ka ce kana kiran mutane sannan ka sa a kama su, wannan daƙiƙanci ma ne wallahi. Naziru ƙarya kake yi, ƙarya kake yi, na ce ƙarya kake, na ƙaryata ka, kuma wannan bidiyon ya isar ma Naziru saƙon zuwa ga Naziru ne. Haba da Allah, ha mai da mutane sakarkaru da Allah.